أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد قائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. يومنا 16 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah 1445, daidai da 26 ga watan March, shekara 2024 miladiya. Da izinin Allah yau ma za mu ci gaba da karatun da muke na Alƙur'ani da fassarar shi. Har yanzu muna nan a cikin Suratul Baqara, inda a yau da izinin Allah za mu tashi inda Allah ke cewa kutiba alaikum idza habara ahadakum al-mautu in taraka khaira. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khaira alwasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Aman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ismuhu 'alal ladzina yubaddiluna, inna Allaha sami'un 'alim. Aman khafa min musin janafan aw isman fa aslaha bainahum fala isma alayhi, inna Allaha ghafurur rahim. Alhamdulillah, kamar yadda jiya mun karanta ayoyi da suke magana akan kisasi, wanda Allah ya ce idan mutum ya kashe, idan ɗa ya kashe ɗa a kashe shi, idan kuma mace ta kashe mace a kashe ta, idan kuma bawa ya kashe bawa a kashe shi, har zuwa ƙarshe. Wanda kuma a ƙarshe ya magana akan wato fidiya, wanda yake kamar misali diya kenan ta rai. Idan aka kashe mutum, ƙa'ida shine sai a kashe wanda ya kisa. Amma idan ‘yan uwan wanda ya kisan suka zo suka nemi afuwa a gurin iyalan wanda aka kashe ɗin, to shikenan ba za a kashe shi ba, amma maimakon kisan da za a yi masa sai ya biya diyar ran wannan mutumin. Shine aka ce raƙumi guda 100, wanda a yanzu a nisabi na kuɗinmu na Najeriya ya kai naira miliyan 100 da wani abu. Daga cikin malamai kamar Imam Shafi'i ya ce idan kuma ya zama za su iya yafewa gaba ɗaya, sun yafe ba sai an kashe mutumin ba, sannan kuma sun yafe ba sai ya biya kuɗin ba, ya zama kenan sun haƙura gaba ɗaya, to shi ma wannan wani abu ne wanda yake wato ainihin akan waɗanda suke ‘yan uwa na shi wannan wanda aka kashe ɗin. To sai Allah ya ja hankalinmu yana cewa wala kun fil qisasi hayat. Lallai a cikin ƙisasin nan cewa wanda ya kaza a yi mishi kaza, to akwai rayuwa a nan.
Domin idan mutum ya san in ya kashe za a kashe shi, ba zai kisan ba. Idan bai yi kisan ba, to shi ya tsirar da rayuwar shi, kuma sannan ya tsirar da rayuwar wanda ya niyyar kashewa. To shine a nan kuma Allah sai ya juyo yake magana, yake cewa kutiba alaikumu idza hadara ahadakum al-maut in taraka khaira. An wajabta a gare ku idan mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin ku, to lallai sai ya bar, wato kuma ya bar alkhairi. Alkhairi ana nufin dukiya. Abin da yasa aka ce wa dukiya alkhairi, saboda ana kaddarawa cewa mutum zai mutu ya bar dukiya ta halal. Don haka dukiya ta halal wannan alkhairi ce. Ina fata ana ganewa. Wannan aya an shafe hukuncinta, domin wannan ana magana ne akan wasiya. Idan mutum mutuwa ta zo mishi, misali mutum ne yake cikin rashin lafiyar da yake ganin ba zai iya tashi ba, ko kuma aka ji mishi wani rauni da ya tabbatar ba zai rayu ba, ko ya haɗari ya tabbatar wannan wato ainihin ba zai tashi ba. To a nan abin da ake nufi shine sai mutum ya wasiya, shine alwasiyatu lil walidaini wal aqrabina, ya wasiya ga iyaye da ainihin makusanta bil ma'ruf, da kyautatawa, haqqan alal muttaqin. Wannan abu ne haƙiƙa, haƙƙi ne akan wato ainihin masu jin tsoron Allah akan wannan wasicin da yayi. Amma wannan ayar an shafe ta da ayar gado da Allah yake cewa yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mislu hazzul unsayin. Wannan ba a magana gado. A da idan mutum ya zo mutuwa ko ya ga alamun zai mutu, ko kuma kawai ya tsufa, ko kuma haka kawai kawai sai tara mutane ya ce to ya bi wasiya, in ya mutu wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, wani a bashi kaza. Kamar yadda yanzu Turawa suke yi. Wani ma in ya zo mutuwa sai ya ce a ba karen shi rabin dukiyar shi. Dama da ke su kasan taɓaɓɓu ne, kasan shi mara imani, to kwakwalwar shi ma za a gabatar da saiti. To sai Allah ya shafe wannan da ayar gado da Allah ya ce yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayin fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatun. Haka dai Allah ya kawo ya raba gado gaba ɗaya. Na haka wannan ayar an shafe ta, ba ta aiki. Dama na faɗa lokacin da muka yi tafsirin ma nan sak min ayatin nusiha nati bi khairin minha aw misliha, akwai ayoyin da ana barin tilawarsu amma an shafe hukuncin yin aiki da su. Akwai kuma ayoyin da an shafe tilawarsu amma kuma hukuncinsu yana nan, kamar ash-shaykhu wa shaykhatu idza zana ya farjimuhunna albatta nakala min Allah. Babu ita cikin Alqur'ani a yanzu, an ɗauke ta, amma hukuncinta kuma yana nan. Saboda haka wannan shine abin da yake faruwa a wannan aya, an riga an shafe ta. To amma duk da haka kuma mutum zai iya yin wasiya ɗin. Shi yasa za mu ga a cikin ayan nan ta yusikum Allahu, idan Allah ya bayani akan abawa na kaza, abawa na kaza, sai ce min ba'd wasiyatin yusi biha aw dainin, bayan wasiya da ya bari ko kuma bashi da ake bin shi. Ma'ana idan mutum ya bar wasiya, mutuƙar wasiyan nan bata wuce ɗaya bisa ukun dukiyarsa ba, to za a iya zartar da wannan wasiyar. Misali mutum ne ya bar wasiya cewa in ya mutu a cikin gadon abin da ya bari yana da naira miliyan 3 misali, to a ɗauki naira miliyan 1 a gina masallaci ko a gina makaranta ko a kai gidan marayu ko wani abu mai kama da haka, to wannan babu laifi, za a iya zartar da wannan wasiyar. Amma idan ya ban miliyan 3 sai ce a ɗauki miliyan 2 ya wasiya da ita, to wannan ba za a zartar da wannan wasiyar ba. Ina fata ana ganewa. To shine Allah ce faman baddalahu ba'da ma sami'ahu, duk wanda ya canza wannan wasiya da mai wasiya yayi bayan ya ji abin da wato mai wasiya ya bari kuma ya san abin da ya ce a yi mishi, fa inna ma ismuhu ala allazina yubaddiluna, to zunubinsa yana kan wanda ya canza wannan wasiya. Domin wasiyan aka yi ta, to ana son a tabbatar an gabatar da ita kamar yadda mai wasiya ya bari. Allazina inna Allaha sami'un, hakika Allah mai ji ne da faɗin wanda ya wasiya, alimun, sannan kuma Allah masani ne da aikin wanda aka bar wasiya. Domin akwai wanda za a bar wasiya, wataƙila shi ne ya san sirrin dukiyar mutum, sai aka ce idan mutum ya mutu a ɗauki naira dubu kaza ko miliyan kaza a yi kaza da ita, to shi kuma in ya tashi sai ya ƙwange ya hana wannan da aka ce a ba kaza ɗin don shi ma ya ɗebi rabansa, ko kuma ya ƙara mashi saboda akwai wata ajanda tsakaninsu. To shi Allah ce to Allah yana sane da abin da wanda aka ba wasiya ya aikata.
In ya aikata ba daidai ba, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala zai kama shi kuma zai mishi sakamako. Sannan shi kuma da ya wasiyar, idan kana tunanin kai da shi aka yi, to Allah ya ji, shine sami'un, Allah ya ji abin da mai wasiyar ya faɗa, kuma Allah ya sani. In baka zarta ba kuma Allah zai muku hukunci tsakaninku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, an karanta ku? Bismillah.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريدا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيعونه فدية طعام مساكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce faman khafa min musin janafa naw isman fa aslaha bainahum fala isma alai. Wanda yake jin tsoro daga me wanda aka yi wa wasici, ya ji tsoron cewa zai karkace daga barin gaskiya ko kuma zai yi kuskure akan abin da aka yi mishi wasici a kansa, aw isman, ko kuma da gangan zai karkatar da abin da ya yi wasici da shi, Allah ce fa aslaha bainahum, ay sulhu a tsakaninsu, ma'ana a kira wanda aka yi wasiyar a gabansa da kuma wanda aka yi wasiyar da kuma wanda za a bawa abin da aka yi wasicin, to sai a daidaita a tsakaninsu domin a tabbatar an gabatar da abin da mai wasiya ya ce a yi. Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala baya son cutar da kowa. Shi Allah ce fala isma alaihi, babu laifi a gare shi a cikin wannan. Inna Allah ghafurur rahim, hakika Allah mai gafara ne, rahim kuma mai jin kai ne ga bayinsa. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wa 'alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu masakin, faman tatawwa'a khairan fa huwa khairun lahu, wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da manzon Allah, kutiba alaikum siyam, an wajabta azumi a gare ku, ma'ana an wajabta muku azumin watan Ramadana, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta a bisa al'ummar da suka gabace ku, la'allakum tattaqun, domin haƙiƙa idan kuka yi azumi to za ku samu tsaruwa da kiyayuwa da kuma wato samun tsaruwa daga sha'awa-sha'awai da abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Domin shi azumi yana zama garkuwa ga ainihin ɗan adam, kamar yadda manzon Allah ke cewa as-sawmu junnatu, azumi garkuwa ne. Domin duk wanda ya yawaita azumi to Allah Tabaraka wa ta'ala yakan ɗauke mishi sha'awa-sha'awi na abubuwan da za su cutar da shi a rayuwar shi. Da haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ke jan hankalinmu cewa lallai an wajabta muku azumi, kuma ku sani ba kan ku farau ba, kafin ku al'ummatan baya su ma an wajabta musu azumi. Kamar da mun karanta a baya, mutanen Annabi Musa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam su ma suna yin azumi, kamar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci Annabi Musa ya yi. Amma shi azumin shi guda 30 ne asalin da farko, daga baya kuma wa atmamnaha bi asharin, sai aka cika masa azumin ya zama guda 40. Dan haka kuma al'ummar annabi kuma an wajabta muku wannan azumin kamar yadda aka wajabta muku, wato ainihin kamar yadda aka wajabta al'ummar da suka gabace ku. Ayyaman ma'adudat, shi azumi wasu kwanaki ne ƙirgaggu a cikin kuma wani lokaci wato sananne, shine azumin watan Ramadana. Saboda haka shine ake gabatar da azumi. Allah ce faman kana minkum marida, wanda ya kasance daga cikin ku a halin rashin lafiya, Ga azumi ya zo amma ba shi da lafiya, au ala safarin, ko kuma yana kan hanyar tafiya, saboda haka wannan azumin ba zai iya yin shi ba. To sai aka ce fa'iddatun min ayyamin ukhar, zai iya ajiye azumin ya ci abinci, amma zai rama wannan azumin a wa'insu kwanaki da za su biyo bayan azumi, ma'ana bayan sallah kenan. Ina fata ana ganewa. Misali, mutum ne zai yi tafiya, in dai tafiyan nan ta kai za a iya mata ƙasar, ba kowace tafiya ce ake ajiye mata azumi ba. To ya halatta ka ajiye azumi ka sha ruwa, in ya so bayan azumi ya wuce na Ramadan sai kuma ka rama wannan azumin da ka yi. Ko kuma kana cikin rashin lafiya, wataƙila ulsa ce ta dame ka, wataƙila kuma rashin lafiya ce kawai ba za ka iya yin azumin ba, to ya halatta ka ajiye shi ka je ka ci gaba da yin azumi. Malamai suka ce kuma wannan tafiyar ko akan jirgin sama za ka yi ko akan menene, in dai tafiya ce ta kama ka, to za ka iya ajiye azumi, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da dama. Sai Allah ce wa alal ladzina yudiqunahu fidyatu ta'ami masakin, yana kuma kan waɗanda la yudiqunahu, ba za su iya yin azumin ba saboda girma, ma'ana shekarunsu sun ja, mutum ya shekara 80, 90, 100, don haka ba zai iya yin azumi ba, ko kuma maradin, ko kuma rashin lafiya, amma rashin lafiyar wadda ba a tsammanin mutum zai warke. Mutum ne ya kama da wata irin ƙwalsa wadda duk irin binciken da za a an tabbatar wannan ƙwalsar wato in yi azumi za ta iya tayar da wato wasu matsaloli, sannan kuma bayan sallah ma ba zai iya ramawa ba in ya sha. To shine wa'annan la yudiqunahu, ba za su iya ba kenan. Za ka ce fidiyatu ta'ami masakin, to su wannan abin da za su yi shine sai su fidiya na ciyar da wato ainihin miskini, ta'amu miskin, su ciyar da wato miskini. Shine kullum in kai azumi ɗaya sai ka ɗauki mudu ɗaya misali na shinkafa ka cika, sai ka ɗauki wani miskini sai ka bashi. Da gaske malamai suka ce kuma ya halatta ma abincin da yake dafaffe sai a zuba a kwano, amma wanda zai ishi mutum, cikakken mutum. Ba wa ka ɗauki kwano ka zuba ɗan almajiri, ɗan ƙaramin yaro wanda bai wuce loma ba, ka samu ƙaton gardi wanda zai ci ya ƙoshi, ka cika mashi kwano sai ka bashi a matsayin wannan lada, a matsayin wannan azumin da baka yi ba na wannan rana saboda tsufa ko saboda rashin lafiya. A idan mahaifinka ne yake da wannan tsufan wanda ba zai iya yin azumin ba, to ya halatta kai sai ka ringa yi mishi, saboda kai ne kake da iko a lokacin, watakila shi bai da iko. Ina fata ana ganewa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haka ne duka saboda wato sauƙaƙawa mutane. Allah ce faman shahida minkum ash-shahara falyasumhu, duk wanda ya samu wato halartar watan azumin Ramadana, ma'ana yana raye azumi ya zo, to falyasumhu, ya azumci wannan azumin. To a baya farkon musulunci, idan mutum zai yi tafiya ko mutum zai rashin lafiya, to yana da zaɓi ko ya yi azumi, ina fata ana ganewa, ko kuma ya ajiye azumin, ko kuma ya ciyar. Abinda mutum ya ga dama shi zai yi. To sau haka bayan da azumi kuma a bayan da musulunci ya ƙara nisa, Allah ya saukar da wannan aya faman shahida minkum shahra falyasumhu, to sai ya zama Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce kuma wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Dan haka da kai mai rashin lafiya da kai mai tafiya, ko da tafiyan nan ta kai inda za ka iya yin ƙasar, ko daga nan za ka je Saudiya ne, to yin azumin ya fi alkhairi a gare ku akan ajiye azumin. Ina fata ana ganewa. Saboda in ka ajiye ɗin baka yi laifi ba, amma ka yi azumin ya fi ka kai azumin. Shine Abdullahi bin Abbas, Allah ƙara masa yadda, yake cewa da mai ciki da mai shayarwa su ma idan sun ji tsoron idan suka ɗauki azumi, wato ɗan da suke shayarwa ba zai samu ruwan nonon da zai sha ba, zai wahala, to su ma ya halatta su ajiye azumi. Amma sun ajiye azumi bayan sallah su rama. Haka mai ciki da take jin tsoron abin da ke cikin cikinta zai wahala in ta azumi, to ita ma ya halatta ta sha azumi amma bayan sallah ta rama. Faman tadawwa khairan, wanda ya taɗawu'i, ma'ana ya yi ƙari a bisa wannan ciyarwar da aka ce a yi, ka ce da miskini guda ɗaya, sai kaga kai kuma kana da halin ka ce da miskini 10 kullum ko 20 ko sama da haka, to fa huwa khairun lah, Wannan shine fi alkhairi a gare shi, domin wannan ƙarin da kai nafila ne, wannan ba dole ba ne. Amma dai abin da yake na dole shine ka ba da wannan mudu guda ɗaya. Wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamu. Amma ku yi azumin shine fa alkhairi a gare ku da ku ciyar din. Yin azumin ya fi ciyarwar, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance wato kun yi sani akan irin alkhairin da yake tattare da cikin azumi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran. Dama duk wannan bayanin da ake yi ana magana ne akan azumin watan Ramadana, ba wani azumi daban ba. Dan haka yanzu kuma za mu shiga magana akan shi kan shi watan Ramadana, kuma mu ji irin abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa a kansa. Sai Allah ya ce mai:
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الله تبارك وتعالى يتي واتو شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، وتنن رمضان allazi unzila fihi alquran, wanda shine aka saukar da alqur'ani a cikinsa, ma'ana saukar da alqur'ani daga lauhil mahfuz zuwa saman duniya. Domin alqur'ani ya sauka ga manzon Allah a cikin shekaru 23. Idan wani hukunci ya faru, sai Allah ya turo Jibrilu, sai ya kawo wasu ayoyi da za su yi magana akan wannan hukuncin. Wani lokacin kuma Allah sai ya turo Jibril ya kawo ta aya sukutum ya kawo manzon Allah, kamar irin su suratul An'am, wanda aka turo mala'ika Jibrilu tare da mala'iku 70,000 suka kawo manzon Allah a dunkule. Akwai ayoyi da yawa ko surori da yawa wanda Allah ya kawo su gaba ɗaya. To amma wannan sauka alƙur'ani da ake magana a wato shahar Ramadana shine daga lauhil mahfuz Allah ya saukar da alƙur'ani a saman duniya a wani guri da ake kira Baitul Izzati. Daga nan kuma shine Jibril yake karɓo saƙo yana kawo manzon Allah kaɗan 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 har zuwa kwanaki ko shekaru 23 da aka yi ana saukar da alƙur'ani. Sannan wannan kuma shahar Ramadana ɗin an saukar da shi ne a kuma dare ɗaya, shine daren Lailatul Qadri, wanda kamar yadda muka karanta ko kuma muke karantawa, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Wani dare ne mai daraja wanda yake daidai da watanni guda 1000. Idan Allah ya sa ka dace da yin ibada a cikinsa, to za ka samu ladan ibadar shekara 80 da wani abu. Wani Allah ya mana haka saboda girman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al'ummatan baya babu wanda suka samu wannan sai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi Allah ce wato shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, wata Ramadan shine aka sauka da alqur'ani a cikin sa, hudan linnasi, halin kasancewar shi alqur'ani shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, da kuma bayyanar da Wato shiriyar, wal furqan, da kuma rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Shi Alqur'ani shiriya ne ga mutane, sannan yana bayani a bayyane wara-wara yanda duk mai hankali zai gane. Sannan yana rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya don ka riƙi gaskiya ka bar ƙarya. Faman shahida minkum shahara, duk wanda ya halarci wato watan Ramadan daga cikin ku, ma'ana watan ya zo mishi yana raye, falyasumhu, to ya azumci wannan watan. Wa man kana maridan aw ala safarin, wanda ya kasance mara lafiya ne shi ko kuma yana kan tafiya, fa iddatu min ayyamin ukhar, to zai iya rama wato wannan azumin a wasu kwanukan na bayan sallah. Ma'ana kenan idan mutum yana halin rashin lafiya ko yana tafiya, to zai iya ajiye azumin ya sha ya ci abinci. Amma dai kowa ya sani, idan har larura ta sa za ka sha azumi saboda rashin lafiya ko saboda tafiya, ko kuma mace ce take al'ada ko biki, to ana son ta kiyaye ko mutum ya kiyaye alfarmar wannan watan. Ba a son mutum ya zama yana cin abinci da rana gaɗe-gaɗe a gaban mutane, wannan ba daidai ba ne. Jama'a, akwai wanda zaka ga suna cin abinci a gaban mutane, da an yi magana ka sun ce wai ulcer, wasu kuma ƙarya ce, ba wani ulcer. Na taɓa ganin wasu mutane, wallahi na je gyaran mota, sun kai su biyar, kowanne ka gan shi da gemun shi da kamala, sun kai su biyar, dukkansu suka zama suna tudarka abinci a gabanmu. Da suka ga na kalle su, na kau da kai, na ƙara kallon su, kawai sun ɗan ya fara, wallahi wannan ulcer ka san wani yana ne kan da garki. A zuciya ta ce har mutum biyar kuma duk ulcer. Aga abin za ka samu akwai, Allah ya kiyaye ne. To da haka ana buƙatar lallai mutum ya ringa kiyaye alfarmar wata. Ina fata ana ganewa. Sai Allah ya ce yuridullahu bikumul yusra, Allah fa yana nufin sauƙi ne a gare ku. Wala yuridu bikum al-usra, Allah baya nufin ƙuntatawa ko wahalar da ku. Shi yasa ya halatta muku cin abinci a halin tafiya ko halin rashin lafiya. Wali tukmilul iddata, kuma dan ku cika azumin ku adadin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a yi, shine tun daga farkon wata har zuwa ƙarshe, ko dai azumi 30 ko 30 ba ɗaya. Wali tukabbirullaha ala ma hadakum, sannan kuma domin ku girmama Allah lokacin da kuka cika wannan azumin a bisa shiryar da ku da yayi a bisa addininsa. Domin akwai waɗanda suna nan ba su ma samu shiriya sun shiga addinin musulunci ba. To ku da kuka samu shiriya addinin musulunci, har kuka yi azumi kuka gama lafiya da ranku da lafiyar ku, to ba abin da ya kamata sai ku gode wa Allah. Shine Allah ya ce wali tukabbirullaha ala ma hadikum, ma'ana ana ishara ne akan ku fito ku yi sallar idi. Za ga sallar idin nan ana yin kabbarori guda bakwai a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu ku yi kabbarori guda biyar. Duk wannan kuna yi don girmama Allah da kuma godiya ga Allah da ya sa kuka kammala azumin ku lami lafiya. Wala allakum tashkuruna, da kuma haƙiƙa idan kuka yi haka za ku zama masu godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Aya ta gaba ta sauka akan wasu mutane a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Ibn Jarir Dabari ya kawo hadisi wanda yake cewa wani balarabe ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tambaye shi cewa ya Rasulullahi, wai shi Ubangijinka a kusa yake ne mu ringa ga da za mu iya ganawa da shi, ko kuma a nesa yake mu ringa kiran shi muna ƙwalla mashi kira da ƙarfi don ya ji mu? To shi Allah ya saukar da wannan ayar, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li. Ina fata ana ganewa. Ma'ana su suna son su gane shin Allah a nesa yake wanda in za su kira shi sai sun ƙwalla murya da ƙarfi sannan ya jiyo su, ko kuma a kusa yake kawai za su iya ganawa da shi. To shine Allah ya saukar da wannan aya yake cewa manzon Allah wa iza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni ya Rasulullahi, fa inni qaribun, to ka gaya musu ni ɗin nan fa a kusa nake, ina nan a tare da su. Kamar da Allah ke cewa huwa ma'akum aina ma kuntum, duk inda kuke kuna tare da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce ujibu da'awatad da'i iza da'ani, sannan ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni, ko a cikin ruwa, ko a daji, ko a gida, ko a masallaci, ko a gona, duk inda kake kana tare da Allah. Idan kuma ka kira shi Allah zai ji kuma zai amsa maka, in ka roƙe shi kuma zai biya maka buƙata.
Sai Allah ce falyastajibu li, dan haka nemi wato biyan buƙata daga wajena, ma'ana su nemi ijabar wato roƙonsu daga wajena, wal yu'minu bi, sannan su tabbata akan imani da ni da yadda da ni, la'allahum yarshudun, domin haƙiƙa idan suka yi haka za su zama shiryayyu. To a nan akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce mun gane dangane da wato kiran Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi yana fushi da ɗan adam idan baya roƙon shi. Kamar yadda wani mai waƙa yake cewa Allahu yaghdibu in tarakta su'alahu wa tarabna adama hina yus'alu yaghdibu. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana fushi ne idan baka roƙonsa. Shi kuma ɗan adam idan ka fiye nacin roƙonsa, shi kuma sai ya fushi. Haka ne ko baka ba ne? Shi Allah so yake ka roƙe shi. Wannan roƙon nashi ibada ne, sai ya ƙara maka kusanci da shi, yana jan ka a jiki. Amma idan baka roƙonsa kuma sai ya fushi da kai. Kamar kana nufin kenan kai wadatacce ne? A'a, wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Ku talakawa ne, mabukata ne, Allah shine mawadaci. Ina fata ana ganewa. Amma ɗan adam shi kuma baya son yawan roƙo. To da haka wannan roƙon Allah to shi kuma yana da ladabi. Ana buƙatar in zaka roƙi Allah, ana son kai girmama Allah Tabaraka wa ta'ala. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Kai mishi kirari da kyawawan sunayen shi. Sannan kai bambadanci, Allah kai ne kaza, Allah kai ne kaza. Muna jin yadda manzo Allah yake wa manzo Allah, yadda yake wa Allah kirari. Allahumma antal awwal falaysa qablaka shay'un wa antal akhir falaysa ba'daka shay'un wa antal zahir. Allah ya manzo Allah ya ce wa Allah kirari. Saboda haka Allah yana son a kirara shi in zaka roƙe shi. Sannan abu na biyu, ana son ka roƙi Allah a cikin ladabi. Sannan abu na uku, ana son ka roƙi Allah a cikin tsarki, inda hali a ce kana da alwala, ka samu guri kaumamme. Abu na huɗu, ana son inda hali ka gabatar da wani abu na ibada ko nafila ko karatun alkur'ani. Ba wai dole sai ka yi haka ba, kowane hali kake ka roƙi Allah, Allah zai ji ka. Ina fata ana ganewa. Sannan abu na ƙarshe kuma, ana son mutum ya zama ya yi imani, wal yu'minu bi da Allahum yarshudun. Mutum ya sa a ran shi cewa an yi roƙi Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi roƙonsa. Saboda haka ƴan uwa, lallai a wannan hali da muke ciki a wannan ƙasa tamu, babu abin da ya kamace mu sai mu ci gaba da ƙasƙantar da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mu yawaita ibada, mu yawaita istighfari, tuba daga zunubanmu, sannan mu yi ta addu'a Allah ya kawo mana sauƙi a cikin rayuwarmu da cikin al'amuranmu gaba ɗaya. Sannan addu'ar mu kada mu ringa mantawa da Falasɗinawa. Kullum ana ta kashe su, an kashe mutum sama da 30,000. To amma dai alhamdulillahi da alamun abin ya taho ƙarshe. To muna roƙon Allah wannan ƙasa ta Isra'ila da masu goya mata baya da suke wannan ta'addanci, muna roƙon Allah alfarmar wannan wata mai alfarma da muke ciki, Allah ka tarwatsa wannan ƙasa da magoya bayanta. Duk musulmin da suke goyon bayansu ko ƙasashen musulmin da suke goyon bayansu, to su ma Allah ka nuna musu ishara akan zaluncin da suke, albarkar manzon Allah. Muna roƙon Allah, muna kamun kafa da manzon Allah, Allah kai mana haka, kuma Allah ka kawo zaman lafiya a ƙasar mu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ne.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فلا نباشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce uhilla lakum lailata siyamir rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum taftanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Wannan aya ta sauka a lokacin da wato Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya zama ya shiga damuwa sakamakon yin azumi da ake a farko-farko. Idan aka sha ruwa na wato bayan sallar magariba, idan aka yi sallar isha, to mutum ba zai ƙara cin abinci ba, ba zai sha abin sha ba, ba zai kusanci iyalinsa ba. Haka zai haƙura sai lokacin alfijir ko kuma lokacin sahur, sannan sai ya ƙara yin sahur, sai kuma ya ɗauki wani azumin. Ma'ana dai kamar yadda ake azumi da rana, to bayan sallar isha ma wani azumin ake ɗauka, ba a ci, ba a sha, ba a kusanta iyali. To sai zama da yawa daga cikin sahabbai suna shiga damuwa saboda yanayin rashin mu'amala su tsakaninsu da iyalansu. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala saboda sauƙinsa, dama a can ya faɗa, ya ce yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Dama shi addini ba a sa shi dan a wahalar da mutane ba. Shi inna dinillahi yusrun, addinin Allah sauƙi gare shi. Duk inda ka ga mutum yana tsanantawa a addini, to wannan mutum bai fahimci addini ba. Amma shi addini gaba ɗaya sauƙi ne. To sai Allah ya saukar da wani aya yake gaya manzon Allah, ka gaya musu ihilla lakum lailata siyamir rafasu ila nisaikum. An halatta a gare ku a daren azumi za ku iya kwanciya ku tara da iyalanku. Ma'ana ba kaman da da ba a wato zama ba a kwanciya da iyalai a yi jima'i ba. Saka amma yanzu an halatta muku idan aka yi sallar magariba daga nan har lokacin sahur za ka ci, za ka sha, za ka kwanta da iyalinka, mace za ta kwanta da mijinta, duk ba damuwa. Illa dai daga an yi sahur to shi kan mutum ya kame kuma an ɗauke kowace irin mu'amala. Ina fata ana ganewa. Sai Allah ya ce hunna libasul lakum, domin su mata tufafi ne a gare ku, sutura ne a gare ku. Wa antum libasul lahunna, kuma tufafi ne a gare su. An yi kinaya da tufafi ne saboda tufafi in ka sa shi zai rufe maka tsiraici, zai ƙara maka jamala, zai ƙara maka haiba. Ina fata ana ganewa. Shi yasa za ga duk mutumin da yake da iyali zaka ga ya fi kwarjini, ya fi haiba. Ko wani abu ake rabawa, in aka ce ga mai iyali ga mara iyali, sai ga mara iyali ma ko kallon shi ba a yi. Ina fata ana ganewa. Sannan haka ita ma mace idan aka ce wannan mai aure ce, wannan mara aure ce, to da ka kalle su zaka ga mai auren ta fi kamala, ta fi haiba, ta fi samun nutsuwa. Domin namiji da ba shi da mata kamar warin takalmi ne. Haka macen da ba ta da mata, da ba ta da miji, kamar warin takalmi ce. An san me ake nufi? Yanzu misali warin takalmi guda ɗaya in aka baka shi ya zaka da shi? Na?
Ne ka nemi wani wari.
Gauraye sai ku dage. Ana ji ko? Wato idan namiji da mace suka haɗa kai aure, da shi kenan kamar an samu takalmi na hagu da dama kenan, kaga za su yi amfani. Sannan idan namiji yana shi kaɗai ba zai haifi kowa ba. Idan mace tana ita kaɗai ba za ta haifar da kowa ba. Kaga kenan ba kowanne ba shi da amfani ba ɗan uwansa. Ba ana nufin ba su da amfani ba ne, a'a, kowanne da irin amfaninsa. Shi yasa malamai suka ce idan namiji da mace suka yi aure to sai su samu kamala gaba ɗayansu. Shi namiji jalala ne, ita kuma mace jamala ce. Idan suka haɗu sai dukansu su samu me? Kamala. Ana ji na aiko? To saka shi sa Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Sannan wannan aya tana nuna mana tsakanin namiji da mace ba gori. Kada ka auri mace ka ringa tunanin wai alfarma kai mata, ko ka ringa tunanin taimakon ta kai. Sannan kada ke kuma ki auri namiji ki ringa tunanin alfarma kika yi masa ko.
Ko taimakon shi kika yi? A'a, baki taimake shi ba. A'a, ana taimakon juna ne. Kina rufa mashi asiri, yana rufa maki asiri. Shi garkuwa ne a gare ki, ke ma garkuwa ce a gare shi. Yanda yake biyan buƙatarsa ta aure, haka ke ma ke biyan buƙatar ki ta aure. Ina fata ana ganewa. Babu wani wanda zai wa wani gori tsakanin namiji da mace. Duka Allah ya haɗa mu, kuma Allah cikin hikimarsa ya haɗa mu, kuma ya ba mu ikon mai ma'amalantar da juna, kuma kowanne ya zama garkuwa ga ɗan uwansa. Domin idan mutum yana da aure ya samu garkuwa, ba zai je ya zina ba. Idan mace tana da aure ta samu garkuwa, ba za ta yi zina ba. Shi yasa ma aka ce idan mai aure ya zina, to a jefe shi, domin wannan ya cika tantirin wato mara kunya. Domin Allah ya suturta ka, Allah ya baka kariya, amma kare ne wannan kariyar da Allah ya baka, don haka rayuwarka ba ta da amfani. Ina fata ana ganewa. To shi Allah ce alima Allahu annakum kuntum taktanuna anfusakum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani cewa lalle kun kasance kuna wato hana kanku wannan jin daɗin da ainihin zama na farin ciki tsakaninku da mata, wato ko kuma mata da mazansu. To daga cikin sahabban manzon Allah akwai wanda shi kafin a saukar da ayar, shi har ma ya je ya biya buƙatarsa ga matarsa tun ba a saukar da ayar cewa wahilla lakum lailata siyami rafasu ila nisaikum. Daga cikin malaman tafsiri wasu suka ce sai na Umar ne, Allah ƙara masa yadda. Wasu kuma suka ce a'a, wasu ne daga cikin sahabban Annabi. Har ma suka zo gurin Annabi suna neman hanzari akan su ga abin da suka riga suka yi. To sai Allah ya saukar da wannan ayar, ya ce a to ai daga yanzu ma an halatta muku. Sannan sai Allah ya ce fataba alaikum. Sannan kafin ma ku ce kun duhu, Allah ya karɓi tuban ku, ba komai. Wa fa ankum, sannan kuma Allah ya muku afuwa. Wayanda suka yin ma shikenan an yafe. Sai Allah ce fal'ana bashiruhunna. Amma yanzu ku je ku ci gaba da ma'amala da matanku, ma'ana ku tara da su, ku yi jima'i da su, ba komai. Wabtagu ma kataballahu lakum. Ku nemi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta muku na yin jima'i tsakaninku da su da kuma samun ‘ya'ya masu albarka idan Allah ya haifar, to ku je ku ci gaba, Allah ya halatta muku. Allah ya ce wa kulu wa sharabu. Sannan abu na biyu kuma, ku ci ku sha a daren ku. Maimakon da an yi sallar isha ba a ci, ba a sha, ba a jima'i, to yanzu ku yi jima'in. Sannan kuma wa kulu wa sharabu, ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, har dai ya bayyana, kamar yadda malamai suke cewa, farin zare daga ainihin baƙin zare, min al-fajri, na daga hasken alfijir. Thumma atimmu siyama ila al-layl, sannan sai ku cika azumin kuma zuwa dare, ma'ana ku ci ku sha har zuwa lokacin da alfijir zai keto. Amma alfijir din akwai sadiki, akwai kazibi. Shi a alfijir sadiki shine wanda za ga in ya fito gabas, za ga gaba ɗaya ta ɗauki haske gaba ɗayanta. Shi kuma kazibi za ga haske ne ya fito amma a tsaye, a gefe da gefe babu wannan hasken. Amma fi yawancin waɗanda suke masu kiran sallah masana su suka fi gane wannan. Shi yasa aka ce idan lokacin asalati yayi, to masu kiran sallah sai su kira sallah, sai as-salatu khairu minan nawm, wanda ake ishara akan cewa wannan alfijir din ya keto. Sannan as-salatu kuma ba ita take sa a daina cin abinci ba. A'a, idan alfijir ya keto ne ake daina cin abinci. Dan akwai masu yin asalatin da ba su ma san lokacin alfijir din ba, ko ba haka ba ne? Na taɓa samun labarin wani ladani ma, shi an ce cin hanci ake bashi, sai yin asalatin. A ta cin abinci sai can an jima, inda ka kawo mashi a hadiya, to sai ɗan jinkirta. Kaga wannan akwai kuskure. Lokacin muna yara, idan muka je muna sahur, da mun ji an fara kiran sallah, sai mu gudu, sai mu tafi wani masallaci inda ba a kiran sallah. Da an fara sai mu gudu mu tafi wani gurin. Ka san yarinta. Da haka sai ka ga gari ya fara haske. Na taba zuwa wani gari da daɗewa, su kuma wani malami ya ba su fatawa, wai ya tabayyana da kuma al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad ɗin nan, wai sai ka samu zare ka kulla. In ka samu zare ka kulla, to kaka je kusa da fitila, sai ka zo inda yake ba fitila, sai ka aje wannan zaren har sai ka ga ka gane farin da baƙin, sannan ne za ka daina cin abinci. Na haka su in suka dinga cin abinci sai hasken rana ya danno. Kaga shi ma kuskure ne. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce min alfajiri. Kaga an fito da abin fili na alfijir.
Allah ce summa atimmu siyama ila layl, sai ku cika azumin kuma zuwa dare. To anan ne malamai da yawa suka yi maganganu, ai abin da ake nufi shine da rana ta faɗi ai dare ya shiga. Ina fata ana ganewa. To shi daga cikin malamai wasu mazhabobi suke cewa a'a, ko rana ta faɗi su kuma ba za su ci abinci ba har sai an yi sallar magariba duhu ya shiga. Kamar masu ƴan ƙur'aniyun su ma haka suke yi, kamar ƴan shi'a su ma haka suke yi. Amma mu a mazhabinmu ana cewa Allahu akbar na sallar magariba, rana tana faɗuwa, ko ladan bai ce Allahu akbar ba, shikenan kawai sai ka ci abincinka. Shine summa atimmu siyama ila layl. Sai Allah ce wala tubashiruhunna, amma kuma kada ku yi mu'amala da matanku wa antum aakifuna fil masajidi, a lokacin da kuke itikafi a cikin masallaci. Dan kada ka ji an ce kuma an halatta maka lailatul siyami rafasu ila nisaikum, sai kuma ya zama kamar yadda aka sani idan wata ya kai 20, wannan kwana 10 ana yin itikafi. Itikafi shine mutum ya zo ya tare a masallaci ya ta ibada yana neman kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala har wannan kwanaki 10. Wani kuma ya kwana 7, wani ma kwana 3 zai yi, akwai wanda ma ke shiga ya kwana 1. To in kana wannan itikafin, to wannan kuma fa abin an ɗauki, dole ka haƙura kuma wannan kwanakin gaba ɗaya ba za ka yi mu'amala da mace ba. Domin dama shi itikafin ma gaba ɗaya ai ana yin shi ne a masallaci. Kaga me ma zai sa ka je gida ka ce za ka biya wata buƙata ka dawo? Kaga ba zai yiwu ba. Duk da haka anan ma akwai kurakurai da ake yi. Akwai masallatai da yawa zaka ana itikafi maza da mata, amma sai ga bayan sallar isha ana keɓewa ana hira, musamman samari da 'yan mata. Haka sun bata itikafin su. Abin da ake so shine in ka shiga itikafi ka nufi Allah kawai, neman yardar Allah kake tabaraka wa ta'ala. To shi Allah ce wala tubashiruna, kada ku yi mu'amala da matanku wa antum aakifuna fil masajidi, a lokacin da kuna itikafi a cikin masallaci. Allah ce tilka hududullahi, wayannan abubuwa da Allah ya lissafo fa iyakoki ne na Allah, fala taqrabuha, kada ku zo kusa da su. Kun sa akwai inda Allah zaka ji ce tilka hududullahi fala ta'taduha, wannan iyakar Allah ce kakka ƙetare. Wannan kuma sai Allah ce fala taqrabuha, kada ka zo kusa da gurin. Dan haka duk wannan abin da aka lissafa to ba a son ka zo ko kusa da gurin. Allah ce kazalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi, haka nan Allah ke bayyana ayoyinsa ga mutane la'allahum yattaquna, domin ko cewa su za su kiyaye, za su tsoron Allah, su kiyaye fadawa abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. Allah ka samu a cikin masu kiyayewa. Sai Allah ya ce mi?
ولا تاكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتاكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تاتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala taqulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukami litakulu fariqan min amwalin nas bil ismi wa antum ta'lamun. Yas'alunaka 'anil lahilla qul hiya mawaqitu lin nasi wal Hajj wa laysa al birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha ولكن البر من اتقي وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله wato ma'al muttaqin. Haka ne ko?
قاتلوا في سبيل الله الذين
Wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ya ku mu'mine masu imani, dama na gaya muku jiya suratul hanyar banna, Ma'ana ko ka sata wa mutum dukiya, ko kai mishi 419, ko kai mishi dabara, ko ka ƙwata, kowace irin hanya wadda wato shari'a ta hana, Allah ce la takulu amwalakum bainakum bil batil. Allah ya hana. Domin cin dukiyar mutane to ba ƙaramin matsala take jawo mutum a lahira ba. Domin idan ka je lahira za ka samu aikinka na alkhairi za a ringa ɗauka ana biyan wanda ka zalunta. Shi yasa tar manzo Allah sallallahu alaihi yake tambayar sahabbai, yake cewa atadruna manal muflis fina? Shin kun san waye fallasashe a cikin mu? Sahabbai suka ce Allah da manzansa suka sani. A sahabbai suka ce ya rasulullah, al muflis fina man la dinara lahu wala dirhama. Ai fallasashe mu a cikin mu abin da muke gani shine wanda ba shi da zinare, ba shi da azurfa. Ma'ana wanda ba shi da naira, ba shi da dala, za mu ce a yanzu wanda bai da komai. Sai annabi ya ce a'a, ba shi ba ne fallasashe. Fallasashe shine wanda ranar alkiyama zai je yayi sallah, yayi azumi, yayi sadaka, yayi zumunci, yayi zakka, ya aikata alkhairai da yawa, amma sai ya zama ya ci dukiyar wancan, ya saci dukiyar wancan, ya kwaci kuɗin wancan, ya zagi wancan. To sai Allah ya ringa ɗibar ladan shi na sallah da na azumi yana biyan mutane, a biya wancan wanda ya zaga, a biya wancan wanda ya ci kuɗinsa, a biya wancan wanda ya damfara, a biya wancan wanda ya yaudara. Annabi ya ce har sai ladansa ya ƙare gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kuma sai a ce ga kuma sauran waɗanda ba a gama biyan haƙƙinsu ba, to sai a ringa ɗibar kuma alhakinsu ana loda mishi. A ƙarshe waye gari ba shi da lada ko ɗaya sai zunubi, ƙarshe sai ta fita jahannama. Wannan shine fallasashe. Da haka yi wajibi ne mu kiyaye wannan duniyar da kuke gani ana maganar lahira lahira, wallahi kamar yanzu ne. Mutum ba zai gane ba in ka shekara 100, ran da mala'ikan mutuwa ya zo maka za ka ga kamar rana aka haife ka, baka taɓa zama a duniya ba. Shi yasa ake son mutum ya daure, ka cije, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye mu'amala tsakaninka da bayan Allah, ka kiyaye mu'amala tsakaninka da Allah. Shi yasa annabi sai addinu al-mu'amala, shi addini gaba ɗaya mu'amala ne. Bayan ka gyara tsakaninka da Allah, to kuma ana so ka gyara tsakaninka da bayan Allah. Domin annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa lokacin da wani mutum aka ɗauko gawar shi aka wuce ta gaban sahabbai, sai annabi ya ce wajabat. Sai a ƙara zuwa, aka ƙara wuce wa wani lokaci da wani shi ma gawar shi, annabi ya ce wajabat. Sahabbai suka ce ya rasulullahi, kun san su sahabbai ba sa gani su shiru, in dai sun ji annabi ya faɗi magana sai sun tambaya, saboda kullum neman ilimi suke a gurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka sai suka ce ya rasulullahi, me kake nufi? Sai ce wancan da aka wuce da shi, na ji mutane suna ta yaban shi, suna cewa mutumin kirki ne, mai tsoron Allah ne, mai kaza ne, mai kaza ne. To wajabat, aljanna ta wajaba a gare shi. Ashe kenan wato shaidar da aka yi maka Allah zai ɗauke ta kawai sai ya amfani da ita. Wancan kuma da aka ce da na ce wajabat, shi kuma ya wuce ana ta Allah wadai, kai mun huta, kai wani ya buwaye mu, wani ba shi da kirki, sai ce wajabat, to shi kuma nan wuta za a kai shi. Kaga kenan ashe tun a nan duniya kai ƙoƙari ka gyara mu'amala tsakaninka da bayan Allah, ka bi Allah, ka bi manzon Allah, ka gyara mu'amala tsakaninka da bayan Allah, kar ka cuci kowa. Domin ran da ka koma ga Allah, abin da mutane za su faɗa to shine zai tabbata a kanka. Kuma ka tabbatar da duk abin da kake aikatawa mutane suna sani. Kana ganin kamar ba a gani, wallahi dan adam duk abin da yake ana ganin shi kar. Kuma in ka mutu baka isa ka kulle mutane baki ba su faɗa ba. Wallahi wani tun a makabarta zai fara faɗa, sai wani faɗa zan nan yayi kaza, ai wani rannan yayi kaza. Za a fara faɗa alkhairin mutum, in shari ne ma haka za a faɗa. To shi sa Allah a nan yana mana wa'azi, ya ce wala takulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyin ƴan uwanku tsakaninku ta hanyar ɓanna. Wa tudlu biha ila al-hukami, sannan kada kuma ku ringa ba da ita zuwa mahukunta ta hanyar rashawa. Ka je wajen 'yan sanda, ka je gurin alƙali, ka je gurin wani wanda yake shari'a ko hukunci ko wani abu, sai ka ɗauki kuɗi ka bashi don ya canza gaskiya ya baka ita ko da baka da ita, ya goyi bayan ƙarya, to shine rashawa. To shine Allah ke cewa tudu biha ilal hukami litakulu fariqan min amwalin nas, dan wasu jama'a daga cikin ku suna cin dukiyoyin mutane bil ismi ta hanyar zunubi, wa antum ta'lamuna, alhalin ko kun san cewa wannan abin ba daidai ba ne. Naka Allah yana mana gargaɗi akan wannan. Aya ta gaba Allah yake cewa ya Rasulullahi, yas'alunaka anil ahilla, suna tambaya ka dangane da jinjirin wata.
Da yawa irin wannan ayoyi za ka yas'alunaka anil ahilla, yas'alunaka anil mahili, yas'alunaka anil yatama, yas'alunaka anil khamri. Mafi yawanci ayoyi ne da kafin a zo a tambayi annabi sai Allah ya gaya wa manzon Allah cewa za a zo a tambaye ka akan kaza. Idan an tambaye ka to ka ce kaza, saboda san da Allah ke wa manzon Allah. Yace suna tambaye ka dangane da jinjirin wata. Me yasa jinjirin wata ke farowa ɗan ƙarami, ran da ya tsaya da ƙyar ake iya ganin shi? In ya kwana 2 ya ƙara girma, in ya kwana 3 ya ƙara girma, yana nan yana nan, in ya kai kwana 15 ya cika. Daga nan kuma sai ya ringa raguwa, sai a neme shi a rasa. Sai kuma ƙarshe ba za a ƙara ganin shi ba sai ya yi 27, sai a gan shi kuma a gabas ko da asuba ko. Sannan kuma sai ranar wata ran da ya ƙare ya 30 ko 30 ba ɗaya, sai kuma ya sake dawowa ɗan siriri. Me hakan yake nufi? Sai Allah ya ce ƙul, ka gaya musu ya manzan Allah, ga amsa ne daga Rabbul Izzati. Hiya mawaqitu lin-nasi. Ai shi wannan jinjirin watan wato wurare ne ko kuma lokuta ne na miƙati ga mutane, saboda su ringa sanin kwanaki da za su ringa ƙirgawa, da damuna in ta zo, da in rani ya wuce, da in za a ɗaura wani aure a ce kaza ga wata ko 2 ga wata ko 3 ga wata, ko kuma azumin mu kaza, yau sauran kwana kaza wata ya ƙare, yau kwanan wata kaza da kamawa, dan ku yi lissafi. Allah saboda san da yake muku, yake muku haka. Da ya ga dama yanda rana take kullum ba canzawa, shi ma sai ya bar wata ba canzawa. Amma abin da zai faru shine sai ku kasa gane yau nawa ga wata, gobe nawa ga wata, ba za ku iya lissafin komai ba. Kaga ashe rahamar Allah ce da jin kansa don ku ringa lissafi, ku ringa gane abubuwa, kuna tantancewa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake gaya wa manzon Allah shi ma akan wani abu da yake faruwa zamanin wato baya kafin zuwan musulunci. Sai zama Laraba suna wata al'ada, sai su ringa shigo gida ta baya ko kuma su ringa hauro gida ta baya, in za su fita kuma sai su fita ta ƙofa. Ina fata ana ganewa. Wai wannan suna kallon shi a matsayin wani aikin Allah ne, wani aikin alkhairi ne, wani abu ne wanda Allah yake so. To sai Allah ya ce walaysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Ai ba biyayya ba ne, ba aikin alkhairi ba ne ku zo wa gidaje ta baya. A awatul buyuta min abwabiha. In za ku zo gida ku ringa shigowa ta ƙofarsa. To wannan aya ba tana magana akan gidaje kaɗai ba, a duk mu'amalar da za ka yi, wa buyuta min abwabiha. In za ka yi kasuwanci da mutum, to ka samu mutum ku yi ciniki, wa buyuta min abwabiha, ka zo gida ta ƙofarta. In za ka nemi aure, shi ma wa buyuta min abwabiha, ka fara samun iyaye ku tattauna, a yi maka izini wajen neman auren. Duk da ce al'adar mu ta yanzu mafi yawanci an fi ganewa a haɗu da yarinya a hanya sai abu ya yi nisa sannan iyaye su sani. To amma ka gan kai haka ka hauro ta bayan gida. Amma an ka'ida ne to an fi son a nemi izini. Haka idan za ka yi wata mu'amala ko me dai, Allah yana son ya mana tsari da abin da za mu bi ka'ida. Shine wa tulbuta min abwabiha wattaqullaha. Allah ce ku ji tsoron Allah la'allakum tuflihuna, domin haƙiƙa ku za ku samu babban rabo idan kuka ji tsoron Allah ko kuma kuka kiyaye dokokin Allah, ba kwa cin dukiyar kowa, ba kwa zaluntar kowa. Aya ta gaba ta sauka ne lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya tare da manzon Allah. Kamar yadda kowa ya sani, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi mafarki ya shiga ɗaki mai alfarma a Madina. Da ya mafarkin nan a Madina ya gaya wa sahabbai. Sai manzon Allah ya shiri da sahabbansa su 1400 suka taho da niyyar za su shiga ɗakin Allah. Sai kafiran Makka Qurayshawa suka ce ba su yadda ba. Aka yi aka yi suka ce ba su yadda ba. Ƙarshe Annabi ya haƙura, aka ce sai dai a rubuta yarjejeniya cewa Annabi ba zai shiga a wannan shekara ba sai shekara mai zuwa. Su kuma sahabbai wasu daga ciki suna ganin ga sun zo su dubu da wani abu ga makamai, a shiga ta ƙarfin tsiya. Amma daga ciki wasu ke cewa ya Rasulullah, kai ne fa kace ka yi mafarki. Annabi ce in na ce muku na yi mafarki mun shiga ɗaki mai fara, na ce muku wannan shekarar. A nan ne aka ce sai na Abubakar ya ja hankalin sai na Umar yake cewa Annabi ne fa yake magana. Sai na Umar ya ji tsoro, ya ta tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To a wannan lokacin to shine Allah Tabaraka wa ta'ala bayan duk wannan abin ya faru, to shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauka kuma da aya wanda kuma take nuni zuwa wato halaccin yin yaƙi idan an yaƙi musulmi, kuma ko da a lokacin da ba a yaƙi ne. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. Ku yi yaƙi a cikin ɗaukaka kalmar Allah. Suwa za ku yaƙa? Allazina yuqatilunakum, waɗannan da suka yaƙe ku daga kafirai. A nan Akwai abin da ya kamata mu kula. Yahudawa da Nasara da masu ƙin musulunci kullum irin wannan ayoyin suke ɗaukowa suke danganta ta'addanci ga musulmi. Sai su ce Allah ya ce qatilu fi sabilillah, ku kashe mutane saboda Allah. Ba haka Allah yake nufi ba. Ai cewa allazina yuqatiluna, kuma manzon Allah sallama bai taɓa yaƙar wasu jama'a ba sai in an fara yaƙar shi. Kada mu manta, annabi sai da ya shekara 10 a Makka, an kashe mushi sahabbai, an takura shi, ƙarshe har sai da ya sa sahabbai suka yi hijira suka tafi Habasha, suka dawo suka sake yin hijira saboda takurawa. An kashe irin su Hubayb bin Addi, wanda Hubayb bin Addi, Allah ya ƙara masa yadda, da kafirai suka kama shi, mushrikai, gunduwa gunduwa suka ringa mishi da ran shi, a sara hannun a aji, a sara wannan hannun a aji, a sara kafa a aji, yana kallo da ransa haka suka ringa mishi. Ina fata ana ganewa. To sun wasu sahabbai da yawa haka, irin su Suhaibu Rumi, shi kama shi suka yi, suka tuɓe shi, suka haɗa wuta, suka ringa gasa shi kamar ana gasa nama, naman jikinsa yana tsiyaya da mai. Irin su Ammaru bin Yasir, da Yasir da Sumayya, suka kama suka ringa yi masa azaba. An ce Sumayya ma buɗa ta suka caka mashi a farjinta, suka kashe ta. Yasir suka ringa mishi azaba, suka kashe shi. Ammaru ne kaɗai ɗansu ya tsira. Duk wannan abin da aka yi, annabi ya taɓa dukan wani kafiri? Ya taɓa ɗaukar takobi? Bai taɓa yi ba. Har aka je Madina, nan ma suka ringa bin shi da jafa'i iri-iri. To shine fa Allah ya ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu. An yi izini ga waɗanda ake kashe musu mutane, sahabbai kenan, cewa yanzu su ma su fito su kare kansu. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir, kuma Allah zai taimake su. Kaga kenan ashe yaƙi ba wai musulmi aka yi umarni kawai ka fito ka kashe mutane ba, a haramun ne. Babu inda Allah ya halatta ka je ka kashe wani, ko kafiri ko kirista, Allah ya hana wannan. Amma idan ya zo zai yaƙe ka, kai kuma ka kare kanka. Shi yasa idan ka kalli larabcin ma da aka ce ƙatilu, masana ilimin nahau da sarfu sun sani, duk inda kaza an ce ƙatilu aka sa wannan ƙati, aka sa wannan alifin, to kamar ka yi ne a yi maka. An gane? Inda a ce kawai kai za ka yi, to in aka ce ka kashe wani ko kashe wani, amma in ka ce ƙatilu, to ya kashe ka ne, kai ma ka kashe shi. Ina fata ana ganewa. To shi Allah ya ce allazina yuqatilunakum, wa'anda suka kashe ku, to kuma ku yaƙe su. Amma Allah ce wala ta'tadu, duk da haka Allah ce kada ku ƙetare iyaka, abinda kuka yin nan suka yi muku shi za ku yi musu. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, hakika Allah baya son masu ƙetare iyaka a cikin wato ainihin yaƙi idan an kawo musu. Malamai suka ce wannan aya an shafe ta da ayoyin da suka zo na suratul bara'a, domin suratul bara'a ta zo da maganan wa qatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun, qatiluhum yu'azzibhum Allahu bi aydikum wa yansurukum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin. Allah ya kawo maganganun ai ta kashe su kawai, amma da sharaɗin in sun yi kisa. Babu inda Allah ya ce ku kashe kafirai babu gaira babu dalili, babu wannan aya a cikin Alƙur'ani. Ina fata ana ganewa. Amma idan aka zo za a kashe ka, to kai ma ka ɗauki makami ka kare kanka. In ka kashe wanda ya kashe ka, kai ma shikenan ka yi jihadi. Allah ya kiyaye mu. Abinda muka faɗa daidai muka fassara, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure, dama mu ahalin kuskuren ne, Allah ya fi mana. Allah ya tsare mu. Allah ya tsare imanin mu. Allah ya tsare mutuncin mu. Allah ya tsare addinin mu. Allah ya tsare garuruwan mu. Allah ya tsare dukkanin abin da ya ba albarkan manzon Allah. Dukkanin wanda suke a wannan guri, kowa da buƙatar shi ta alkhairi a gurin Allah, Allah ya biya. Ga mai gari nan shi ma yau Allah ya sa ya.